CBN ya saɓa wa Kotun Ƙoli, sannan kuma Buhari ya yi magana mai ɗaukar hankali kan wa'adin tsoffin Naira. Gwamnatin tarayya da CBN ba su saɓa umarnin Kotun Ƙoli ba, fadar shugaban ƙasa ta magantu kan musayar kuɗi. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa gwamnatin Buhari ta magantu game da halin da ake ciki na batun sauyin kuɗi da daina amfani da tsoffin Naira. Sannan kuma fadar shugaban ƙasa ta ce ba ta saɓa ƙa'idar kotu ba, hakan kuma CBN shi ma bai saɓa umarnin Kotun Ƙoli ba kan batun Naira. A hannu guda kuma ana ci gaba da ganin laifin CBN kan saɓa umarnin Kotun Ƙoli na cewa a ci gaba da kashe wato tsoffin Naira. Yanzu kanun labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mana cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Fadar shugaban ƙasa ta yi magana ko kuma ta yi zargin da cewa gwamnatin tarayya da Babban Bankin Najeriya CBN sun saɓa wato umarnin Kotun Ƙoli game da batun sabuwar dokar musayar kuɗi. Ku tuna legithausa.ng ta tattaro cewa Kotun Ƙoli a makon da ya gabata ta ba da umarni ga CBN da ya dakatar da batun kawo ƙarshen wa'adin daina amfani da tsoffin kuɗi zuwa 10 ga watan Fabrairu. Sannan kuma kotun ya yanke cewa za a ci gaba da karɓar tsoffin kuɗaɗe haɗe da sababbi har zuwa ranar 15 ga watan Fabrairu. Duk da haka, wasu bankuna da 'yan kasuwa a Najeriya sun daina karɓar tsoffin kuɗi tun ranar Litinin 13 ga watan Fabrairu. Har ila yau kuma CBN ya ce babu buƙatar sake ƙara wa'adin daina amfani da kuɗin kamar yadda wasu 'yan Najeriya ke buƙata. A ɓangare guda kuma, wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa wato Garba Shehu ya fitar, inda ya ce gwamnatin Buhari da CBN ba su saɓa wato umarnin kotu ba. A cewar Garba Shehu, har yanzu gwamnati na kan wato taraddudi kan batun kuɗi, kuma za ta fitar da matsaya bayan umarnin kotu, wato rahoton da Leadership ta rahoto. A cewarsa, matsayar gwamnati da na CBN wato matsayar gwamnati da na CBN za ta bayyana bayan yanke hukunci kan shari'ar gobe, wato ranar Laraba. A wani labarin kuma, kun ji yadda kotuna a jihar Legas suka ƙaurace wa tsoffin takardun Naira wato a cikin makon nan da muke ciki. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da CBN ya ce wa'adin daina amfani da tsoffin kuɗi ya ƙare a ƙasar. 'Yan Najeriya na ci gaba da fuskantar ƙarancin kuɗi, musamman a bankuna da gurin masu wato sana'ar POS. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraro za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa, wato domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shifcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Mun gode, bisalam.